Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bazawara ta kashe kanta saboda soyayya a garin Malumfashi. Wata bazawara 'yar shekara 25 da haihuwa wadda ke zaune a unguwar Sabon Garin Dai da ke ƙaramar hukumar Malumfashi a jihar Katsina ta kashe kanta saboda soyayya. Bazawarar mai suna Asabe Hamid, wacce ta rasu ta bar 'ya'ya uku a duniya sakamakon shan madarar fiya-fiya da ta yi, saboda wanda take son ta aura mai suna Yunusa ɗan shekaru 40 da haihuwa ya ce ba zai aure ta ba. Yunusa, wanda yake zaune a garin Farin Hawa, wanda yake da nisan kilomita 5 da garin su Margayya, ya ce tabbas sun yi soyayya da Margayyar, amma da batun aure ya zo, na faɗa mata gaskiya cewa ba zan aure ta ba. Rahotanni sun bayyana cewa ita dai Asabe ta yi ƙoƙarin su yi aure ne bisa cikin da Yunusa ya ɗibga mata don ta haihu a gidansa saboda gujewa kunyar duniya, amma Yunusa ya ƙi ƙasa ƙasa ya ƙi amincewa da wannan buƙata tata. Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin jami'an tsaro, sun ce suna kan bincike, da zarar hali yayi za su tuntuɓe mu. Jama'a, me za ku ce? Danna subscribe don samun labarai da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.